Sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin fagen na labarai a harshen Hausa. Labarun da muke ɗauke da suna nan cikin gida tsantsa ne mu sanar da ku da cewa a yau kinnan Laraba 26 ga wannan wata na Maris da muke ciki shekara 2025, a nan ɗakin shawara na Mahatma Gandhi ta nan da'irar birnin Yamai aka yi zama na takanas a fuskar Assise Nationale, wanda wato aka yi daga 15 zuwa 20 ga watan Fabrairu shekara 2025 a nan Yamai, wanda kuma hakan kin yasa a yau kinnan dai da sahe tare da dukkan tawagogi daban-daban na 'yan ƙasar Nijar da kuma magabata da abokan aikinmu 'yan jarida sun kasance a wurin akan shagulgula na takanas na ƙara ma shugaban ƙasa gala ta ban girma ta Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Abokin aiki na Hussein Agali ya kasance waɗanda suka yi rahotanni a kai tsaye a wurin wannan zama, ga hoshin bakin da ya zo mana da shi.
Madalla Hajiya Barra Abdu, haka ne, an ƙaddamar da babban zaman taro wanda biyo bayan kwashe wata guda, zai iya cewa tun da rana ta 15 ga watan Fabrairu da gabata an ƙaddamar da wannan babban zaman taro wanda 'yan Nijar suka mai da hankali kacokam akan makomar ƙasarmu, inda suka kwashe kwanaki guda 6, fiye da wakilai 700 ne suka halarci zauren taro na Mahatma Gandhi, wanda kuma suka kai wa shugaban majalisar ceton ƙasa na sakamakon aikin da suka yi. To wannan sakamakon aikin shine a yau aka kaddamar da fara aikin na gina Nijar sabuwa, cewa da refondation, kamar da shugaban majalisar ceton ƙasa na wannan lokacin, tunda a yau daga rana mai kamar ta yau ya zama shugaban ƙasa mai cikakken iko, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, wanda bayan azama wannan kundin tsarin aikin na ita refondation hannu, wanda kuma an tabbatar da cewa shugaban ƙasa an ƙara mishi gala ta Général d'Armée, maimakon Général de Corps d'Armée ya zama Général d'Armée, wanda shine hafsan hafsan sojoji na ƙasar Nijar, shugaban ƙasa. Haka zalika a wannan kundin tsarin aikin an tabbatar da cewa 'yan ƙasa su zama tsintsiya madarmin ki ɗaya, su zamanto mutane su so juna, a yahe mu juna, amma ƙasa aiki, a sa ƙasa gaba. A yau babu abin da ke gaban mu illa Nijar, a wa Nijar aiki, zaman lafiya da kwanciyar hankali shi tabbata a cikin wannan ƙasa, da zamanto ƙasa ce wanda gurin magabata na wannan ƙasar, ƙasa mai cikakken incin kai. Haka zalika a game da jami'an tsaro ko sojoji na ƙasashen waje, a wannan kundin an tabbatar da cewa babu wata ƙasa wadda za ta jirge sojojinta ba tare da aza hannun shugaban ƙasa ko kuma ta hanyar a ba 'yan ƙasa damar su ce e ko a'a ta hanyar referendum. Haka yake rubuce a cikin wannan tsari na sharta tafiyar wannan zama na jagoranci na rikon kwarya, wanda kuma zai kwashi watanni 60, ma'ana shekara 5 kenan, wanda kuma za a gudanar da aikan. Haka zalika shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya aza hannu akan musamman duk abin da ya jibanci a ci gaban wannan ƙasar tamu Nijar, saboda yau babu abin da aka sa gaba illa wannan ƙasar. Hajiya, shugaban ƙasa ya yi kira ga 'yan ƙasa na duk wani ce ku ce a bar shi, a sa ƙasa gaba, a wa ƙasa aiki. Haka zalika ya yi kira albarkacin wannan wata na Ramadan, 'yan Nijar su daga hannuwansu su wa ƙasa addu'a domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ƙasar Nijar da ma ƙasashe na IOS, haka zalika da ƙasashe na musulmi gabaki ɗaya. Sannan kuma ya sake kira ga 'yan Nijar a cikin wannan tsarin nasu na cewa magana ta caca baki babu ta, a zamana ama ƙasa aiki, a sa ƙasa gaba. Wannan sojoji da ke faɗo a hilin daga da kuma al'umma farin da ke rasa rayuwarsu ba cikin son su ba ne, abu ne wanda ƙasashe masu ƙarfin gaske suka cilasta na cewa domin mun ce muna son yau ƙasar mu ta tsaya kan kafuwanta, muna son ƙasa ta zama ƙasa mai cikakken incin kai, muna son ƙasar Nijar yau ta zamanto ƙasa ce wacce ta zama abin koyi ga sauran ƙasashe. Wannan shine ababen da suka ja ma ƙasar mu Nijar irin wannan abun. Da haka shugaban ƙasa ya sake jan hankalin al'ummar ƙasar Nijar su yi nisa da dukkan wani tace kuce, a zamana amma ƙasa aiki, a yahe ma juna, saboda wajibin shi na matsayin shi na shugaba ya kira 'yan ƙasa na su zama tsintsiya madarmin ki ɗaya, a nemi gafarar juna, a sa ƙasa gaba, amma ƙasa aiki. Wannan suna abubuwan da aka mai da hankali ka cukam a kansu.
A gaishe ka Hussaini Agali da wannan hashin baki da ka zo mana da shi a sakamakon wannan zama da aka yi na yau nan. Babu shakka, kamar yadda ka bayyana ne a cikin hudubar da shugaban ƙasa yi, ya ce 'yan Nijar dukkanku ya kamata ku nemi yafuwa ga ƙasar ku, saboda mi? Saboda kishinta da kuma ci gaban ita wannan ƙasa. Ya ce kuma a kau da kai ga dukkan waɗanda suke ta diga-digai daban-daban da cece kuce daga can zuwa nan domin mai da san gaba baya. Ya ce wannan ba shi kai mu ko ina.
A komo a zamna bisa turba guda domin a yi aiki na ƙasa a kuma cimma duk wani gishin kai da ake son a cimma. A cikin jawabin shi, shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani.
Abinda na gai shine na ce akwai masu cewa zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa ne kuma sai a ce sai ɗan ƙasa. To matsalar shine akwai wasu ƴan ƙasa da mun san abin da suke yi, mun san tare da wa suke, mun san nuhinsu na cuta ma ƙasar da ta ba su komi da aka ce ma Nijar wagga da muke bugun gaba da ita. Suna hita lokaci zuwa lokaci suna amsowa ga ƙasashen nan da ke sa su gaba. Mun san da wannan, amma mu abin da a cikin zuciyarmu na haɗin kan 'yan ƙasa ne. In ba da shi ba, mutanen nan in sun yi ta da ba su komowa. Inda mun san matakan da za mu ɗauka musu, amma matakan da duk za mu ɗauka musu ba bai yi matakan da Allah ya ɗauka musu ba. Mun san Allah ya ɗauka musu matakai, kuma insha Allah za su ba da sakamako rana ba da sakamako. Ƙasar mu Niger ta saman komi, rayuwar mu ba komi ba ne in dai ƙasar mu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kamma hankalin kowa, a san da ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne, aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu, hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasanmu Niger. Waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Niger zagon ƙasa, kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yau. Ku ne abba ku sani ba. Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lissahi, duka waɗanda ke juya maganarmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta ma ƴan uwarsu, kurdai na société civile. Ba su karewa waɗanda sun ka amshi kuɗi, sun ka je sun kai ma abokan gwagwarmayarsu zagon ƙasa. Yau su ne kake gani suna tashi, suna ɓaɓatu. Ni na san da su, Allah ya san da su, wannan ya isa. Mutanen nan, kakku dibin wani arzikin duniya an ka ba su. Na ga waɗanda an ka ba jika 200, na ga waɗanda an ka ba miliyon, na ga waɗanda an ka ba miliyon 2, na ga waɗanda an ka ba miliyon dan su cuci ƙasarsu, dan su cuci abokan gwagwarmayarsu. Mun san da wannan, amma matsayinmu ba ta yiwuwa mu hito mu ce wane da wane da wane da wane, dan abin sanya mai ta ɓarke, ya mai ɓarkewa za ta yi wani sakamako sai Allah. Allah ya yi ma Nijar sakamako. Mu duka ƴan ƙasa ya kamata mu roƙi san mu Nijar gafara, don duka muna da laifi. Mu mun ka bari an ka cuta ma ƙasar mu, muna ji muna gani. Da suna gai na ce gyado sai shine ya ce in ka ga mutum ya mari aljini, aljani ya zo ya zamna ko ya kwanta, hankalin shi kwance bayan matar shi, to ka tabbata da wannan mutumin bai da hankali. Shi ya ce akwai wani tuni baya, amma ni na san da mutumin bai da hankali ne. To mu ba aljani guda ne mun kamara ba, kuma da mun ka san mun mare su dubaye, sai ne suka ba ku taba gani inda mun ka zo mun ka kwanta bayan mata ba mu ce a mun mari aljannu dubaye da dubaye mu zo mu kwanta daren daƙam. Mun san ba daren daƙam ba ne. Sojan Niger duka inda suke sun san da ba daren daƙam ba ne. Son ƙasa ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa. Amma sai na ga jiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare, sa'an nan zai zowa ya ɗauki mikro a haska mai kamera. Sojawan ƙasanmu ba su zuwa inda ya kamata su tai. Kai ka san inda ya kamata a tai, dan mi baka tai? Kai ba ɗan ƙasa ba ne. Fitina wagga tun da ta fara, sojan Niger nawa sun ka mutu? Wannan bai isa sakamako ba, wannan bai isa darasi ba. Kusan da sojawanmu masu son ƙasanmu ne, babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Niger. Wannan bai ishe ku darasi ba. Amma sai ka ga mutum yana nan ya mai kwan ƙauyen su ma kina yiwa ya yi shekara 20 bai je waya can ba. Tun kan tashin hankalin ma ya fara, akwai waɗanda an aihe su sun aihaha ba su san ƙasarsu ba, ba su san garinsu ba, ba su san gidansu ba can na gado. Waɗannan su ne za su zowa su ce za su yi masojawa sanin ya kamata. Mu yi aiki da hankalinmu, bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina. Shi mun ka yi shekara 100 da wani abu na mun ka tafi kullum gidan jiya gona wa. To ya kamata mu yi mu kanmu hankali. Gidan jiyan nan ya zamanto gona alheri, gona ci gaba da raida Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah, tunda mun san aljannun da mun kamara inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhin mu. Amma mu kuma karna mu ba kuya kuyu ne ba, kun san kuikuyu ko ba su komi, suna kama zomo, suna kama kai zaki ma kama su. Sojan mu Nijar zaki ma ba su bari kama za su, amma kan su kama zaki sai ƴan ƙasa duka sun zan.
Zakoki ba kuraye ba, mu ceci ƙasarmu Nijar da ya kamata mu ceta. Allah ya kama muna mu ceci ƙasarmu Nijar. Ta zamanto bisa hanya ta ci gaba, ta daraja, ta ɗaukaka, ta wadata cikin kwanciya hankali. Mu bar fitowa muna ɓaɓatu, ɓaɓatu bai gyara komi sai abin da ya ɓata. Mu bar aiki da zuciyarmu da son rai da son zuciya, mu yi aiki da hankali.
Shugaban ƙasa kenan ɗazu-ɗazun nan da sahi a cikin jawabinsa da ya yi bayan ya samu galabban girma ta General Darbe Abdurrahman Tchiani. To madalla, daga ranar 10 zuwa 20 ga watan Maris aka yi wani zaman taro a ƙasar Geneva, ƙasar Swiss. Zaman kuma an yi shi ne kashi na 35 na majalisar wato ma'aikata na Bureau International na ma'aikata. Akan haka wato mambobi na wannan ƙungiya a cikin jagorancin ministan da ke kula da sha'ani na ma'aikata na ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar a fuskar gungun Afirka su ma sun halarci wannan zama. Minista ta halarci wannan zama da sunan ƙasar mu Nijar, Madam Aishatu Abdullahi Tondi. A cikin muhawarar da aka yi, ministar ƙasar mu ita ma ta gabatar da nata jadawalin aiki a fuskar ƙasar mu ta Nijar da kuma irin ayyukan da aka sa gaba a halin yanzu kamar ko ina a cikin faɗin duniya. A ɓangaren tawagar ministoci nan ma an yi tsare-tsare tare da ma'aikata daban-daban da kuma ƙungiyoyin ƙwadago daban-daban, dukkansu an gana da su a wurin. Kamar yadda a minista ta ƙasar mu Nijar mai kula da sha'ani na ma'aikata ta yi bayani. Ta ce ƙasar Nijar dai dangane da abin da ya shafi tattaunawar da aka yi, babu shakka a fuskar tattaunawa wadda ta ba da damar a samu matsala daban-daban bisa ga abin da ya shafi zama da aka yi kashi na biyu na some na duniya, Sommet Mondial kenan, wanda aka yi a fuskar ci gaba na ma'aikata da kuma ma'aikata da sauran dukkan ƙungiyoyi na ƙwadago na duniya baki ɗaya. Ƙasar mu Nijar ita ma ta halarci taron a dangane da haka. A nan da'irar birnin Yamai kuma haɗuwa ana ci gaba da yi na ba da labari musamman bisa ga abin da ya shafi bugun alƙalumman wannan gidauniya wadda ake ci gaba da saka ma gudunmuwa ta 'yan ƙasar Nijar domin son ita wannan ƙasa. Kwamitin da ke kula da jagorantar ita wannan gidauniya, musamman shugaban ta kwamiti Madam Buraraki Jarmakwai, ta haɗu tare da wakilai daban-daban na ƙungiyoyin ƙwadago da na ma'aikata na ƙasar mu Nijar, inda ta yi musu bayani dalla-dalla bisa ga irin hidimomin da ita wannan gidauniya ta yi a cikin 'yan kwanukan nan ko 'yan watannin nan na baya. Ta yi tilawa akan abin da ya shafi kuɗaɗen da suka shigo gidauniyar a jimilce miliyar 26 da miliyan 113 na sefa. Haka zalika ta ce kuma ta yi bayani ga dukkan wakilai daban-daban na Central Syndical na ƙungiyoyi daban-daban dangane da ita wannan haɗuwa. Ta ce kuma tana mai miƙa godiya ta musamman zuwa ga waɗanda suke abokanan tafiyarta, musamman a matsayinta na shugaban na kwamiti da dai sauran al'umma baki ɗaya bisa ga abin da ya shafi ita wannan muhimmiyar rawa da 'yan Nijar ke ci gaba da takawa domin ganin an ci gaba a ta kowane ɓangare dangane da abin da ya shafi ita wannan gidauniya. To duka-duka ƙarshen labarun da ni karanto ma masu sauraro kenan, sai a dakanci sanarwa guda ɗaya da ke cikin hannuna. Sanarwar tana ta fito daga ofishin ministan ma'aikata na ƙasar mu Nijar. Suke sanar da ma'aikata na gwamnati da masu zaman kansu kamar yadda wato ayar doka mai lamba 97/20 ta ranar 20 ga watan Juin ɗin shekarar 1997 bisa ga abin da ya shafi salloli waɗanda akan yi, musamman wato sallah ta Ramadan, wanda kuma da dare na rayar da Lailatul Qadri albarkacin watan na Ramadan zai zamana wato hutu ga dukkan ma'aikata na ƙasar Nijar baki ɗaya, na gwamnati da masu zaman kansu. Sannan kuma ranar sallan ma za ta zama na hutu, amma hakan kin sai an yi jira wato majalisar Islama ta ƙasar Nijar za ta kawo tata sanarwa a lokacin da ya kamata su bayar da ita wannan sanarwa. To madalla, a madadin suka yi rashu da yake haɗa mini sauti a bisa a kunduma na rubuce-rubuce, muna tare da Abdulkarim Muhammad Sani a nan cikin ɗakin magana. Hajiya Barira Abdu ke muku fatan alheri, a sha ruwa lafiya.